Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma Sheikh Harun Abdulsalam da shine malamin da yake mana jawabi a cikin shi wannan shirin. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ahlan.
Kamar yadda aka saba, masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu koma domin karɓar wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wato takaitaccen hutu da muka tafi, kuma yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Idan ba a manta ba, wato shi wannan shirin Magada Annabawa wato shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma har yanzu bahasinmu muna magana akan abin da ya shafi wato imamanci a mahaggan sunna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda malam yake mana bayani, wato idan ba a manta ba, ƙarƙashin wannan aya wa anzir ashirataka al-aqrabin, hadda ya kawo mana hadisin dar, hadisin dar. To mun dan tsallaka waɗansu hadisan daban ma, to za mu koma ga malam domin dai mu ɗora daga inda muka tsaya. Akramakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد محمد. Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar a bayaninmu game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma bayanai sun gabata kamar yadda muka gani game da shi kankan shi hakikanin imamanci da kuma asalin imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Mun shigo imamanci a mahangan sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda muka yi bayani, muna ƙoƙarin ba da ansa game da waɗanda suke zuwa da ishkal ko kuma suke zuwa da shubha kan cewa imamanci bai da asali a cikin sunna. To mun ga cewa dai kamar yadda bayanai suka gabata kan cewa wannan ishkalin bai samun shiga, sannan kuma wannan shubha ɗin ba ta samun tabbata, domin ko akwai dalilai da yawan gaske wanda suka zo a cikin masadir kan makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Hakanan kuma sun zo a cikin masadir na makaranta na Ahlus Sunna wanda suke tabbatar da cewa imamanci tana da asali a cikin Alkur'ani, hakanan kuma tana da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ɗayan biyu ne, kuma ya kasance mutum bai da masaniya akan wannan, bai da ilimi kan wannan, zai zamanto ya kore wannan, ko kuma a'a, yana da ilimi akan shi amma ta'assubanci ya hana shi ya tabbatar da haka kuma ya yarda da haka.
Na'am, wato ba shi da ilimi akan abun. Hasada.
Na'am, da hasada. Saboda yana ganin abin ya saba ma makarantansu, kuma yana ganin kenan idan ya sallama to kaman kenan wata makaranta kenan za ta kwashi jama'a.
Makarantarsu.
To kuma wannan ja'in ja ɗin shi ɗaya ne ke kai yana kawo cikin dukkan kusan al'amura wanda aka saba a cikin shi. To wannan shi ya kai za ka iya samun mutane sun ainihin dalili zai zo ga shi bayyane, babu wani ƙura a kan shi. Amma duk da haka nan ga mutum ya rufe idon shi ko ya ce misali ba shi kwata-kwata.
Ko kuma ya kirkiro wani aibu wanda zai ce wannan aibun shine zai tabbatar da ba daidai ba ne.
Na'am. To wannan kaga wannan yana nuna kaman guje ma gaskiya da kuma rashin adalci da kuma rashin ikhlasi cikin al'amura. Ya kamata ya zamanto mutum yana neman gaskiya ne. Kuma duk inda ya ga gaskiya ɗin nan ya zamanto ya karɓe ta. Kuma ya kamata ya kasance kenan dalili ya zamanto shine jagoran mutum. Mutum yana aiki ne da dalili, duk inda ya ga dalili ya tabbata, ingantaccen dalili, Hujja ya tabbata, to shikenan sai ya zamanto ya sallama.
Gaskiya ne.
Amma ba mutum ya zamanto ba ya koma gehe yana ta bijirwa da ishkalat ko da shubuhoyi, yana ƙoƙarin sa katanga tsakanin mutane da wata makaranta ba tare da wani dalili ba.
Na'am.
To alhamdulillah, kasantuwan akwai waɗannan masadar na Ahlus sunna, mafi yawan dalilai wanda suke tabbatar da aƙida na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam
Na'am. Na'am. Alaihi salatu wassalam.
suna nan, kuma wanda yake buƙatar ya zamanto yana son ya yi bahasi ko yana son ya yi tahqiqi yana iya koma wasu cikin sauƙi kuma ya gani.
Na'am.
Sai dai maganganun da na malamai wanda zai haɗu da su daban-daban game da waɗannan dalilai ɗin, wanda kuma mafi yawansu kuma sun ɗora akan asasin jahiltan fannin da ake magana akan shi, ko kuma sun ɗora akan asasin ta'assubanci.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yanzu muna iya ganin dalilan da muka bijiro da su zama wanda ya gabata game da wannan aya, ayan inzar, wa anzir ashirataka al-aqrabin, wanda ƙarƙashin tafsirin wannan aya ɗin a cikin masadar na Ahlus sunna mun ga tafasir da yawa wanda suka yi magana kan wannan hadisin, hadisu bad'i da'awa ko kuma hadisu dar.
Na'am. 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 Na'am.
Muna ganin yadda waɗansu suka tabbatar da hadisin yadda yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi wa sallam.
Muka ga wasu kuma misali sun cire Na'am, sun cire inda bai gyara su.
Sun ɗan sa mai aibi. Eh, sosai.
Wasu kuma asasan ba su zuma da wannan ɓangaren ba, barantana ya zamanto hankalin mutane ya tafi game da sha'anin imamanci.
Na'am. Wasu sai suka cire sunayen sai suka sa kaza wa kaza.
Eh, na'am. To kaga duk wannan yana nuna akwai mutum zai haɗu, akwai dalilan, amma mutum zai haɗu da ayyuka ko kuma maganganu na malamai daban-daban game da wannan dalilan.
Na'am.
Kuma wani lokaci misali su ce sanadin hadisin bai inganta.
Bai inganta ba, eh.
Wani lokaci su ce kwata-kwata ba hadisin. Wani lokaci in akwai hadisin kuma sanadin ya inganta su dawo su ce to ai dilalan hadisin bai nuna abin da kuke ƙoƙarin tabbatarwa.
Subhanallah.
Nan ɗin ma a zo ai ta bayani. To wanda muke ganin duka gaskiya akwai son rai sosai cikin al'amura. Kamar yanzu hadisu dar in muka duba za mu iya ganin dukkan abubuwan da kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su wurin tabbatar da matsayin Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Za ka cewa duk kalmomi ne wanda suna tasiri sosai cikin wannan bahasin da muke kuma suna tabbatar da aƙidan Shi'a.
Alayhi salam. Na'am.
Kaman abin da ya shahi wasici da kuma khalifanci.
Na'am.
Kaman za ga cewa misali wani zai ce a asasin a musulunci babu wani abu sunan shi wasiya, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wasiya ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Za ka ji irin wannan maganganu. To amma kuma za ka iya ganin wannan hadisin ya kora wannan maganganu ƙarara kan cewa wasiyi ya ce anta akhi wa wasiyi, ya tabbatar da kenan akwai maganan wasiya.
Gaskiya ne. Na'am. Wa wasiyi. Na'am.
To misali sabanin waɗanda suke ƙoƙarin kawo tunanin cewa misali asalin fikra na wasici a makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam wata fikra ce wadda ta samo asali, wal azbillah, kamar da suke cewa ta samo asali daga Yahudanci.
Alaihi salam. Subhanallah, eh.
Saboda haka ba ta da alaƙa da musulunci, Yahudanci ne, saboda haka ba musulunci ba ne a ƙarshen abin. To alhali wannan ire-iren waɗannan hadisan da muka iya gani suna ƙara tabbatar da cewa tun farkon wannan musuluncin, tun da farko farko kamar manzon Allah ya fara bayyana da'awan shi sallallahu alaihi wa alihi, ya tabbatar da cewa Imam Ali wasiyin shi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Eh. Na'am, gaskiya ne.
Kenan wasici yana da asali a cikin musulunci. Kuma wasici ya fara ne da lokacin annabci, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara bayyana da'awar shi ga dangin shi, makusantan shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A daidai wannan lokacin kuma ya yi bayani kan wasici kuma ya nuna wane ne wasiyin shi.
Allahu akbar.
Saboda haka wani ya zo ya ce wai abin wai bai da asali a musulunci, ko ma mu ce masa jahili, ko ma ya zamanto yana ta'assubanci ne.
Gaskiya ne.
Amma dalilin da adda kawai cikin littattafai na Ahlus sunna da na Shi'a don ba su taimaka masa akan wannan tunanin nashi.
Na'am. Gaskiya ne.
Hakanan kuma sha'anin khalifanci, kalman wa khalifati. Shi yasa su Ibn Kasir wannan maganan bai musu ba, suka baddala su da wa kaza wa kaza.
Eh. Eh, wa kaza wa kaza.
Na'am.
Na'am.
Tunda ana maganan khalifanci misali, ana maganan Shi aƙidan Shi'a ya tai akan cewa shi khalifa ba mutane suna taruwa ba ne misali su zaɓe shi ko su zauna su yi shawara su aza wanda suke so ko kuma mutum ya zo da ƙarhi misali ya hau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk ba wannan ba ne. Khalifanci kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake zaɓen annabawan shi, yake zaɓen manzannin shi, haka nan kuma yake zaɓen a'imma da kuma khalifofi a bayan manzanni da kuma wasiyai.
Na'am. Khalifa.
Shi da kanshi yake zaɓa, kuma shi manzo sai ya ilani ya bayyana mutane.
Na'am, kaga kamar a nan ai abubuwa ne guda biyu suka zo, da khalifa da kuma wasici.
Na'am. Na'am. Da kuma wasici.
Eh, sosai.
To kaga su suna ƙoƙarin su ce asasin manzon Allah bai khaliftar ba.
Na'am.
Kan wannan suka tai kan cewa manzon Allah bai khaliftar ba.
Na'am.
Saboda haka kenan an bar mutane su kara zube, su su yi abin da suke gani ya dace.
Cikin duhu. Subhanallah.
To kaga wannan hadisin yana kora duk wannan maganganu cewa wa khalifati, kuma khalifa na.
Gaskiya ne. Na'am.
To kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kalmomin domin ya zamanto ya kore dukkan wata shubha wadda za ta iya zuwa cikin ƙwaƙwalen mutane, sawa'an sun sani ko kuma ko ba su sani ba, kan cewa lallai ga abin da yake nuhi kuma ma'anan bayyane yake ƙarara, kuma tsarin musulunci ne, bai saɓa ma abin da
Gaskiya ne. Ko ba su sani ba ma. Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara akan sha'anin addinin shi ba.
Na'am.
Tunda abin da suke son su yaɗa kan cewa kamar musulunci ba sha'anin gado ba ne.
Na'am.
Saboda haka su abin nan madarasa ta Ahlul Bait ko 'yan Shi'a suna son su ce wannan al'amarin wani al'amari ne na gado misali, kawai al'amarin cikin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Manzo. Alaihi wasallam. Eh.
To kaga duk wannan duk ba maganganu ba ne wanda suka ɗora akan asasi na ilimi.
Gaskiya ne.
Kaga bayanin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu ne wanda yake ga hili kuma ƙarara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Illa kawai mutane za su rufe idon su misali su ce ba su gani ba.
Na'am.
Wannan kuma yana koma zuwa gare su ne su.
Na'am.
Amma ga wanda yake neman gaskiya kuma yake neman shari'a, yana da sauƙi ya iya fahimtar wannan al'amari.
Na'am.
Shi yasa duk wanda yake yana amfani da hankalin shi kuma yana neman gaskiya ne kuma yana da insafi, da ya ji irin wannan bayanan cikin sauƙi yana gamsuwa.
Gaskiya ne. Zai karɓa sosai.
Na'am, yana saboda yana jin abin yayi daidai da hankalin shi, yayi daidai da fitran shi, kuma ga dalili an bashi.
Sosai, sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka indai yana neman shari'a ne, ba abin da zai hana ya zamanto ya rungumi wannan hanya ɗin.
Na'am, na'am.
To wannan shi yasa da yawa suke zama suna samun matsala ma daman ba wannan ba ne hadafinsu. Shi yasa dole yana buƙatar hadafin mutum ya zamanto mutum yana neman shari'a ne, yana neman gaskiya ne, kuma tsakanin shi da Allah yake yi, kuma ya yi amfani da hankalin shi sannan ya karɓi abu da akan dalili da hujja.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine zai zamanto kenan ya ba mu, ya saita mutum, ya zamanto mutum ya kai ga shari'a ta hanyar lutufi da kuma inaya na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Na'am.
To kuma duk hadisan idan za mu bibiyo su wanda za mu kafa hujjar hadisan suna da yawa barkatai wanda suka yi magana kan imamancin Imam Ali alayhi salam suna da yawa sosan gaske a masadar ɗinsu ma.
Alayhi salam. Na'am. Na'am.
Hakanan hadisan da suka yi magana akan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam guda 12 nan, su ma hadisan suna nan da alfaz, suna da yawa.
Wato suna da yawa fululu a cikin littattafansu.
Na'am. Nan gaba za mu bijiro da su, za mu iya gani irin tunanin da wasu suke da su game da wannan hadisan.
Na'am.
Wani lokaci misali mu abin da muke fahimta game da wannan hadisan, wani misali bai fahimtan wannan game da wannan hadisan.
Na'am.
Na'am, tana iya yiwuwa ya zamanto abin ba makawa ma haka ne. Akwai illolin da suka sa haka, akwai dalilan da suka sa fahimta suna bambanta.
Na'am. Na'am.
Ma dama ya zamanto mutum bai buƙatan ya karɓi wata makaranta kuma bai yarda da ita ba. To yana da sauƙi ya zamanto duk dalilan da take dogara da su, ya zamanto ya fahimce su a yanda wannan makaranta ɗin ta fahimta kuma take bi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma abin da muke cewa shine mutum ya zamanto yana da insafi.
Na'am.
Kada wannan ta'assubancin na ɓangaranci ko na makaranta ya ɗauke shi ya zamanto duk abin da yake ba na makarantar shi ba ne, to bai buƙatan ya yi dukka a cikin shi ko ya yi nazari cikin shi.
Na'am. Ya kamata ya yi adalci a cikin al'amarin.
Ya kamata ya yi adalci. Saboda haka wannan shine mantiƙin musulunci kuma wannan shine koyarwar musulunci.
Na'am.
Shine abin da muke iya gani cikin koyarwa na addinin musulunci. Mutum ya zamanto shi yana da adalci kuma yana aiki akan asasin adalci kuma yana neman gaskiya ne.
Na'am.
Wannan shine zai taimaka wurin tahiyan al'amura. Saboda haka akwai hadisai da yawa wanda suka zo suke bayani Kuma nafsu shay sun yi mu'amala da wannan hadisin, kamar yanzu hadisin Gadir wanda mun ishara kan shi kuna tunawa zaman da ya gabata.
Na'am. Gaskiya ne.
Kan cewa shi wannan hadisin Gadir akalla an samu sahabi wanda suka ruwaito shi 110.
Na'am. Gaskiya ne.
Akalla sahabi 110 wanda suka ruwaito hadisin Gadir.
Na'am.
Kenan wani ba zai ce maka wai shi bai san Gadir ba ko bai ji ba ko bai san me ake nufi da Gadir ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka nan akwai tabi'ai akalla tabi'i 84 wanda suka rawaito hadisin Gadir.
Na'am.
Kenan wani abu ne wanda yake shahararren al'amari kuma wani abu ne wanda yake ga fili, duk wanda zai kasance ahalin bahasi ne da karatu yana iya ganin wannan hadisin cikin sauƙi.
Na'am. Zai iya gani, gaskiya ne malam.
Sai dai ya danganci wani irin fahimta ya ma wannan hadisin ko kuma wani irin fahimta ne wasu suka sa a cikin kwakwalwan shi game da wannan hadisin saboda muwajaha da wata makaranta.
Na'am. Na'am. Na'am, eh gaskiya ana iya cusawa mutum wata fahimta ta daban wanda shi kuma fahimtarsa ba za ta gano haka ba sosai.
Ya danganci wannan. Na'am. Ba su gano haka. Kamar misali, alal misali kamar mutum zai ce maka kamar hadisin Thaqalain kan cewa annabi ya ce inni tarikun fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahu wa itrati, sai ce maka itrati ahla baiti ɗin nan yana nihin sunnati ne.
Na'am. Lan tadillu. Wa itrati ahla baiti wa sunnati. Eh, na'am. Akwai masu cewa ma wa sunnati ɗin ne kawai babu ma itrati ɗin.
Ƙarara misali. Eh, sai da dama duk wannan ibarorin sun zo, amma wannan hadisin bai inganta ma na wa sunnati din.
Eh.
Hadisi ne mursal wanda duk wanda suka ruwaito daga abin ga Imam Malik ne suka ruwaito wannan hadisin, kuma hadisi ne wanda yake mursal.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma hadisin Sakalain hadisi ne wanda yake sahihi, isnadi shi da matanin shi kuma mutawatir ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba su da wani dalili wanda za su ce wai sunnati ɗin nan dai ake nufi. Misali itrati ahli bayana ne sunnati ne.
Gaskiya ne. Sunnati, na'am.
Kaga duk wani sa'ayi ne na ƙoƙarin harrafa ma'ana daga asalin inda yake domin zamanto a karkatar da kwakwalen mutane ko aƙalla a samu su shubaha kada ya zamanto sun karkata zuwa ga wata makaranta.
Kawar da wancan al'amuran, eh. Na'am. Gaskiya ne.
To za ka iya samu kusan hadisan mafi yawansu haka ake musu mu'amala.
Subhanallah.
Daga cikinsu wannan hadisin Gadir. Na farko da ba su iya su zamanto sun kore wannan hadisin ba saboda yawan waɗanda suka ruwaito shi kan sahabbai kan tabi'ai.
Na'am.
Ba sun rasa yadda za su kore wannan hadisin kenan dole yana nan. Hakanan kuma ɓangaren abin da ya shahi sanadin hadisin shi ma ya kasance ingantaccen sanadi da turuq daban-daban da alfazu daban-daban.
Na'am. Na'am. Wato hanyoyinsa, eh.
Ba su iya su kore wannan hanyoyin hadisi. Ba su iya su kore wannan.
Na'am. Na'am.
Dole yanzu suka aza hannu kan dilalan hadisin. Shin ta yaya hadisin Gadir yake dilala akan imamancin Imam Ali alayhi salam, kuma ta yaya misali yake nuna yake bayani akan wannan imamanci.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka sai suka aza hannu kan wannan kalma ta maula.
Na'am. Wato maula ɗin nan.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu.
Alaihi wa sallam. Fa hadha aliyun maulahu.
To saboda haka suka ce ai maula ɗin nan ma'anan shi na nihin sadiq ne da kuma ko kuma muhib ko kuma nasir ko nasir ko abin da ya kama.
To fa. Suka dai ta yin tafsirinsa kala kala.
Sun zo da wannan kan cewa kawai ana nufin masoyi ne ko kuma aboki ko kuma mataimaki.
Na'am.
Saboda haka babu ma'anan khalifanci cikin shi wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka fahimta.
Na'am.
To kaga wannan shi kan kanshi duka don sa'ayi ne zuwa ga kauce ma asalin abin nan haƙiƙanin ma'anan hadisin, saboda kada ya zamanto aiki da haƙiƙanin ma'anan hadisin ya taimaka ya zamanto kenan an mara ma wata makaranta baya wanda wannan makarantar kuma ba a santa ba.
Na'am. Na'am. Baya, eh. Na'am, sai su yi ƙoƙarin bara mu yi ƙoƙarin mu kawar da shi wannan maula ɗin mu yi mai fassara daban daban yadda hankalin mutum ma ba zai iya kawowa ga abin da ake nufi ba.
Aƙalla mai na'am, na'am, na'am. Shi kenan ce to tunda an samu saɓani cikin wannan al'amarin saboda haka wurin fahimtar haƙiƙanin wannan al'amarin saboda haka kenan a bar ma maganan kawai shi kenan.
Subhanallah.
To alhali kamar yadda ya gabata mun ishara kan shi kan cewa akwai ƙara'in wanda suke nuna saɓanin wannan tunani.
Na'am. Na'am.
Akwai ƙara'in wanda suke nuna kamar mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana amfani da kalmomi ne wanda suke suna nuna ma'anan abin da yake nufi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma wannan a bisa ƙa'ida ta balaga da fasahan magana haka ya kamata ya kasance mutum yana bayani ya kamata ya amfani da kalmomi ne wanda suke isar da
Eh.
Na'am. Saƙon abin da kake so ka faɗa.
Abin da ya saƙon abin da yake nuhi, ba ya zo da maganganu ba wanda suna ɗaukan huskoki daban-daban.
Na'am. Gaskiya ne.
To kusan wannan ma shi yasa Imam Ali alayhi salam, kamar mun sha ishara kan wannan, yana buƙatan ya zamanto mutum ya kafa hujja da maimakon misali kafa hujja tare da khawarijawa.
Mm. Na'am.
Kuma abin da yake gaya maku Ibn Abbas lokacin da ya tura shi wurinsu kan cewa kai yayi muhajija da su akan da Alkur'ani, saboda zai ja aya su ma su ja.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya ce amma yayi muhajija da su da sunna, ba su da wata makawa kan wannan za su abin, saboda sunna ya bayyana Alkur'ani.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin al'amarin imamanci da khalifancin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da kalmomi wanda suke suna bayyana hakikanin al'amarin, kuma ga fili yake bai ɗaukan wani ma'ana, sai dai in mutum ya so ya ba kanshi uzuri ya ɗauki ma'anan da yake so.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Na'am, ana iya samun a Larabci kalma guda zamanto tana da ma'anoni daban-daban.
Na'am.
Wannan kuma shine ke nuna ƙarfin luga na Larabci.
Eh.
Kuma ana iya samun wannan a cikin hadisai ba shakka.
Na'am.
Amma ana iya duban wasu ƙara'in wanda suke nuna lallai ga ma'anan da ake nufi, kuma shi ake son ya zamanto mutane sun fahimta.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana.
Alaihi wasallam. Mm.
Shine za mu iya ganin kaman da yake tambayan su cewa ayyuhan nas man aulan nas bil mu'minina min anfusihim, cewa ya ku mutane, wane ne ya fi cancanta da mutane fiye da kawo kansu?
Mm. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Ma'ana aula bit tasarruf, wanda ya yi su aulawiya, wanda yake da jagoranci a kansu, yake da sulta a kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine maganar da yake suke cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ya sani.
Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa inna Allaha maulai wa ana maulal mu'minin.
Mm.
Ce Allah ta'ala shine jagorana, shine waliyina, shine yake da wilaya a kaina, shine yake da tasarrufi a kaina.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ni kuma ni ne waliyin mu'minai, ni nake da tasarrufi a kansu, ni ne nake da jagoranci a kansu, ni nake tayar da al'amuransu.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Saboda haka wa ana aula bihim min anfusihim, kamar da aya ta nuna annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Mm. Min anfusihim. Mm.
Saboda haka sai ya ce faman kuntu maulahu fa aliyyun maulahu.
Na'am. Mm.
Kaga wannan yana nuna ƙarara kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan muqaddimat ɗin da ya gabatar a cikin wannan hadisin dan ya nuna wani ma'anan ne yake nufi na maula ɗin, wani ma'anan ne yake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Aula bit tasarruf ne, yana magana aulawiyya ne, yana maganan jagoranci ne.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka duk wanda nake da wilaya akan shi to Imam Ali ma yana da wilaya gare shi.
Allahu akbar.
Sannan yayi addu'a Allahumma wali man walahu wa adi man ada.
Mm. Amma kuma a rasa wanda za a yi wa tawili sai akan maula ta Imam Ali.
Eh, na'am, na'am, saboda ya zamanto in an hana makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam samun hujja akan abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa.
Ikon Allah. Mm. Na'am. Mm.
To kuma tarihi yana cike da abubuwa da yawa, kuma haka nan kuma littattafan hadisi suna cike da abubuwa da yawa wanda suke nuna abubuwa da dama sun faru.
Na'am.
Yana buƙatar mutum ya zamanto ya aje hankalin shi, ya bibiye dalilai, ya iya kaiwa zuwa ga wani natija wanda zai kasance kenan shine shari'a.
Gaskiya ne. Mm. Mm. To akramakallah, ai su dalilan da ake bibiya ɗin su ne kuma waɗansu ba sa son su ce a bibiyi dalilan, saboda suna cewa kada a saurari karatunsu ma, kada ma ka yi bincike a kansu, kada ka yi waye.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To wannan kaga ai ba zai bari yauwa, yauwa, eh, eh, mutum ba zai yi bincike ya gano gaskiya al'amari ba har ya fahimce ta.
Shine suna ƙoƙarin su rufe kenan hanya na tattaunawa da hanyar ilimi. Ya mana saboda. Na'am. Ka gani kuma dukkan asasan al'amura na yau da kullum na rayuwa za ka samu kan suna samun abin nan ne bayyana ne da kuma suna samun kaiwa zuwa ga natija ta hanyar bincike da ake yi.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Ko duk wani ilimi in kana son ka gane cewa wannan ilimin akwai ci gaba cikin shi ko babu ci gaba, in ka duba yawan binciken da aka yi game da wannan ilimi, gwargwadon binciken da ake yi kan ilimi, gwargwadon ci gaban shi.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka idan aka ce misali a rufe wannan babin, to ba makawa ana nufin kenan a don kufar da tunanin mutane, kuma ya zamanto kenan wannan ɓangaren ba za su iya su kai ga shari'a na Allah Subhanahu wa ta'ala ba.
Mm. Subhanallah. Mm. Mm.
Domin wallazina jahadu fina, to wannan jihadin ba kawai jihadi ba misali na makami, jihadi na neman ilimi da kuma bahasi da kuma bincike, wanda kenan sakamakon wannan idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga ikhlasinka da kuma ƙoƙarinka sai ya kama hannunka ya aza kan shari'a.
Gaskiya ne. Fina lanahdiyannahum subulana. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan shi yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
Kenan hana ma mutane wannan hanya ɗin gaskiya ƙara rufe ƙwaƙwalansu ne da kuma hana su hanyar shari'a.
Gaskiya ne. Mm.
To kuma wannan yake raunata su, ya zamanto ba su iya su fuskanci maƙiya na addinin musulunci.
Na'am.
Saboda haka duk wani ishkali wanda maƙiya addinin musulunci za su yi cikin sauƙi sai zamanto ya shiga, ba su da ƙudura na difa'i, ba su iya karewa.
Na'am. Na'am. Ba za su iya karewa ba. Na'am.
To duk wannan yana daga cikin illolin da rashin bahasi yake jawowa da rashin tahqiqi.
Na'am.
Saboda haka ba hanya ba ne wanda ya dace.
Mm.
Abin da yake da muhimmanci ne zamanto mutum yana neman gaskiya kuma da gaske yake, kuma yana da ikhlasi cikin wannan hanya ɗin, ba makawa zai kai ga abin da yake haƙiƙa.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dun da yawan ishkalat ɗin da adda kwai, dun da yawan shubuhat ɗin da adda kwai, dun da yawan ikhtilafat ɗin da adda kwai, in dai mutum yana neman gaskiya ne zai same ta ba shakka.
Mm. Mm. Gaskiya to zai same ta. Mm, gaskiya ne. Mm.
Saboda haka wannan ƙara'in ɗin sun nuna cewa lallai ma'anan maula a cikin hadisin Gadir yana nufin kenan al'amari ne na shugabanci da kuma jagoranci.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan muna akkadawa kan shi kan cewa wannan bahasin ba kawai bahasi ba ne na tarihi.
Mm. Na'am.
Don misali a ce misali wane ne ya cancanta da khalifanci ko da imamanci, wane ne bai cancanta ba.
Gaskiya ne.
Shi kan kanshi sanin wannan yana da muhimmanci, ka san wane ne wanda ya riƙe ragaman al'amura bisa kan haƙƙi, bisa kan gaskiya.
Mm. Na'am. Na'am.
Wane ne kuma wanda ya riƙe ragaman wannan al'amura bisa kan zalunci da kuma ƙarya.
Mm. Na'am.
Sanin wannan yana da muhimmanci.
Mm.
Balantana ma uwa uba abin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna kan cewa marja'iya na wannan addini da kuma marja'iya na wannan ilimi na addini a bayan shi iyalan gidansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ma daman mutum yana neman shiriya, yana neman tsira bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya riƙo da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan shine wasicin annabi, wannan shine kuma abin da annabi ya bar ma wannan al'umma din.
Na'am. Mm.
Saboda haka duk wanda ya kauce ma wannan hanya to shi ya san kenan akan me yake.
Na'am. Mm, gaskiya ne.
Ya san akan me yake. Saboda haka wannan bahasin yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
Mutum ba zai zauna ba ya ce misali shi ba zai bincike ba, shi ba abin da ya dame shi. Kamar da yawa wanda su zaga wani ya ce maka to ai an ce Allah bai kama ka da abin da baka sani ba.
Na'am. Mm. Eh.
Saboda haka shi bai ma son ma ya sani.
Mm.
To kaga wannan ba shi ba wannan ba ne ma'anan shi.
Na'am.
Kan cewa Allah bai kama ka da abin da baka sani ba.
Mm.
Abin da ya kamata ka sani wa ka ƙi sani.
Mm.
Allah ta'ala na kama ka kan wannan.
Gaskiya ne. Wato abin da ya kamata kai ka sani to sai baka kasance ba ka sani kana sane baka sani ba.
To gashi. Na'am, sai na'am, kuma kana iya ka sani ɗin ka ƙiya.
Mm, sosai. Mm.
Allah ta'ala zai kama ka kan wannan.
Na'am.
Saboda haka mutum ya musamman sha'anin mutum ya zamanto kenan ya san ina ne zai karɓi addinin shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
In ka san da za ka karɓi addininka to kuma ka karɓo shi a nan wurin, to aƙalla kana da natsuwa kan cewa ingantaccen addini da kuma sahihin addini yana hannunka.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ba ka da shakku kan abin da kake.
Na'am.
To wannan kuma yana da sauƙi kenan game da sauran ayyuka.
Na'am.
Kawai yanzu mutum zai ƙoƙarin ganin cewa ya imtisali da shari'a kuma ya zamanto ya kare imanin shi kuma ya zamanto ya kyauta ɗabi'un shi.
Mm. Na'am.
Ya jira Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kyakkyawan cikawa.
Na'am.
Wannan shine. Amma mutum yana kan shakku, yana taraddudi, misali bai san, yana tahiya cikin duhu ce kuma menene za a je a gani.
Na'am.
To wannan ba mahuta ba ne kuma ba inda zai kai mutum illa kawai zuwa ga halaka.
Mm. Na'am. To Allah saka da alkhairi.
Kamar lokaci yana mana.
Eh, akramakallah, ana nuna mun lokaci yayi na za mu je hutu insha Allah.
Okay. To insha Allah.
Idan mun dawo sai ku ɗora.
Jayyid.
Insha Allah. Masu kallon mu, wato mun kawo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu taƙaitacce. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ƙara ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu taƙaitacce da muka tafi. Wato kafin mu tafi hutu dai malam yana ta yi mana bayani akan abin da ya shafi wato malam yana mana bayani akan abin da ya shafi imamanci a mahanga ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya taɓa mana magana ta Gadir, hadisin Gadir kenan. Za mu koma gare shi domin malam ya ɗora mana inda ya tsaya. Akramakallah.
Ina
Na'am, bismillah.
Kamar yadda kuka yi bayani da muna magana game da abin da ya shahi hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da sha'anin imamanci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Kuma mun ishi mun magana kan hadisin Gadir game da kan cewa yanda wasu suka yi ƙoƙari ta kowane hali kan ƙoƙarin nuna ma'anan shi ba yana nuna khalifanci ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma Kenan ba zai taimaki mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ba wurin ƙoƙarin da suke na tabbatar da hadisin kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifa a bayan shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To mun ce kamar da mun ishara kan cewa akwai ƙara'in wanda suke nuna, akwai watan dalilai kenan wanda suke nuna lallai ma'anan maula kuma hadisin Gadir yana nufin kenan shugabanci ne da kuma imamanci da kuma khalifanci.
Na'am. Na'am.
Bai yiwuwa zamanto wani ya aza shi kan ma'anan so ko kuma masoyi ko kuma mataimaki ko aboki ko abin da ya kama da wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda kamar idan muka lura da wannan aya ɗin wanda za ka samu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun zo da, amma na makaranta ta Ahlus Sunna sun zo da bayanai daban-daban game da wannan aya ɗin, aya ta 67 a suran Ma'ida.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin.
Min rabbik. Ballaghta risalata. Minan nas. Qawmal kafirin. Na'am.
Wanda ya nuna wannan aya ɗin lokacin da ta sauka tana umurtar manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya bayyanar da ya isar da saƙon wani muhimmin al'amari.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan al'amarin kuma shine al'amarin khalifanci a bayan shi. Ya ayyana wane ne khalifan shi, wane ne imami a bayan shi.
Na'am.
Umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda kuma lallai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya samu damuwa, ya samu kunci sosan gaske ganin kan cewa tsawon wannan shekarun da ya yi yana kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ya lura da wasu ba su san wannan al'amarin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Tunda ba kawai ranar Gadir ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da sha'anin imamanci Imam Ali alaihi salam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda tun farkon da'awa kamar da muka gani cikin hadisin bad'i da'awa ɗin nan, hadisu dar, ya ta ishara a wurare daban-daban da ibarori daban-daban.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma da ayyuka daban-daban na nuna Imam Ali shine ya jagora a bayan shi.
Na'am. Na'am.
Amma ya lura da yawa ba su san wannan magana.
Subhanallah.
Ba su san wannan magana saboda da yawa suna da ƙiyayya da Imam Ali alayhi salam.
Subhanallah.
Ƙiyayya kuma wanda yake ba a mahallin shi ba, misali kan cewa ya kashe kakanninsu.
Na'am.
Kan me ya kashe su? Kan addini.
Na'am.
Saboda haka in waƙan sun musulunta da gaske ne, bai kamata ya zamanto suna ta'assubi ba kan iyayensu wanda suka kahurai an kashe su a bisa kan kafirci.
Gaskiya ne.
Har ya zamanto an ƙiyayya da wanda ya kashe su saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ko kuma wasu zaka samu kan cewa suna hasadan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana makamai da yawa na Imam Ali alaihi salam, wasu sun yi hasadan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Nasa.
Kuma yana da mawaƙif da yawa wanda suke abin yabo ne. Wasu maimakon su yi giftan shi sai zamanto suna hasadan shi kan wannan.
Na'am. Na'am.
To wasu kuma dama suna da makirci na wanda suke ɗauke da shi na ƙabilanci wanda suna ganin cewa bayan da za a yi su suka cewa Banu Hashim sun riƙe ragaman al'amura.
Na'am. Wato annabta da khalifanci kuma duk ya haɗu a waje ɗaya.
Ne na'am, ya haɗu a ƙabilan ba su yarda da wannan ba. Saboda haka duk waɗannan mutane sun taru wannan a cikin musuluncin ma kenan, ina ga wajen musulunci.
Na'am. Subhanallah.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da damuwa sosai game da wannan sha'ani, amma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba makawa sai ya isar kuma ya isar ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kuma sahabbai sun shaida cewa ya isar.
Na'am.
To kuma ƙarƙashin bayanin wannan aya ɗin ne kuma malamai sun ishara da yawa kan cewa lallai ga ranar da ta sauka, ranar Gadir, tana umartar manzo da ya isar da wannan saƙo.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan bayan wannan manzo Allah ya isar da wannan saƙon, za mu iya ganin daga cikin ƙara'in da suke nuna lallai ana nuna khalifanci ne, mun ce akwai sha'anin bai'a. Sun zo sun yi bai'a, kowanne daga cikin musulmi maza da mata sun yi bai'a.
Na'am.
Sannan kuma banda wannan sun taya Imam Ali alayhi salam murna akan wannan makami ne.
Na'am.
To amma bayan haka sai ya zamanto kuma son zuciya da son shugabanci ya yi galaba.
Subhanallah.
Sai zamanto kenan an zaɓi wani hanya daban saɓanin hanyar da Allah da manzo suka ayyana.
Na'am. Na'am.
Kuma tun daga nan ne ya zamanto kenan an farraka al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma an karkatar da ita daga asalin inda ya kamata ya zamanto kenan ta taya kai.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sannan irin yanayin lahajan wannan aya ɗin kan cewa balligh ma unzila ilaika, ka isar da abin da aka saukar da, sai ki cewa wa in lam taf'al fa ma ballagta risala.
Min rabbik. Na'am. La hawla wala quwwata.
Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana da wannan al'amarin ba, To kamar ma bai bayyanar da saƙon shi da ya zo da shi ba ne kwata-kwata.
Alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga wannan bai yiwuwa ne ya ce mana kawai yana nuhin manzon Allah yana nuhin ya huce adawar da adda kwai tsakanin wasu sahabbai da Imamu Ali ne, ya ce kawai Allah ta'ala yana nuhin a so shi ne kawai, magana ta ƙare daga nan.
Gaskiya ne. Mm. Subhanallah. Mm. Abun babba ne sosai.
Kuma a cikin irin wannan yanayin da aka haɗu cikin zafin rana da kuma irin yanda mutane sun fara tahiya aka tattaro su.
Mm. Na'am. Ya san al'amari ne babba, ba na wasa ba.
Na'am, ba kawai yana son ya ce ba kawai wai a so shi ne.
Mm.
Dama son shi wajibi ne kamar yadda yake muminai dama akwai son juna tsakaninsu.
La hawla wala quwwata illa billah. Mm. Mm.
Muminai sashen su majibinta al'amuran sashe ne.
Na'am.
Saboda haka lazim ne mumini ya so ɗan uwanshi mumini, bai kamata ya zamanto akwai adawa ba tsakaninsu ba.
Na'am. Na'am. Tunda daman haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su su so junansu.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
Musamman ma Ahlul Bait alaihimus salam, son su wajibi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Imam Ali alayhi salam daga cikinsu.
Mm.
Saboda haka bai buƙatar ya zamanto kenan duk wannan kawai saboda annabi ya akkada kan cewa a so su ne.
Na'am.
Ba shakka kenan yana magana ne akan sha'anin jagoranci da sha'anin khalifanci.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma da yawa ba su son wannan magana ɗin saboda waɗanda suke ƙaddasawa za su taɓa su. To kuma dunnan ne maganan yake.
Na'am. Mm.
Misali, akwai ittifaƙi kan cewa su wannan sahabban ba masumai ba ne.
Na'am sosai.
Ba wani wanda yake da'awan cewa su ma'asumai ne.
Mm. Na'am.
To amma kuma mu'amalan da ake yi da su yana nuna amalan ana mu'amala da su ne a matsayin ma'asumai.
Mm. Ma'asumai, na'am sosai.
Amma a aƙidance ba a cewa ba wanda ya ce ma'asumai ne.
Mm. Mm.
To tunda ba wanda ya ce ma'asumai ne, to dole kuma ya kamata a aza ihtimali ko da 1% ne kan cewa sun ji hadisin Gadir kuma sun fahimce shi kuma suka saba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda su abin da kwakwalwansu bai iya fahimta kan cewa misali idan an ce manzon Allah ya tara dukkan sahabbai wurin 120,000, ya musu wannan huɗuba, ya bayyana Imam Ali a matsayin khalifa, ya ɗaga hannun shi.
Na'am. Mm.
In dai waƙa ne yana nuna khalifanci, ya aka yi sahabbai suka saba mafi yawansu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To tambaya a nan wurin, yana yiwuwa su saba ko bai yiwuwa su saba?
To akramakallah, tun daga shi sun saɓa ɗin ma za a tambaya ma ce zai iya yiwuwa masu saɓa ko ba zai iya ba.
To kaga su ai kallon da suke suna ganin bisa daidai suke.
Ikon Allah.
Saboda abin da suka sa cikin kwakwalwansu kan cewa bai yiwuwa su saba.
Mm. To kuma gashi.
To mun tambaye su ma'asumai ne, sai su ce ba ma'asumai ba ne.
Mm. Gashi kuma sun saɓa ɗin kowa ya gani.
To me yasa bai yiwuwa su saba?
Mm.
Me yasa bai yiwuwa su saba?
Gaskiya ne.
To kaga wannan akwai ɗaurin kai a ciki a ɓangaren su.
Na'am.
Amma mu ɓangaren mu al'amari yana bayyane kan cewa lallai wannan saba ma manhajin manzo ne sallallahu alaihi wasallam ƙarara bayan ya bayyana wane ne zai jagoranci al'amuran al'umma a bayan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Na'am.
Kasantuwan wannan ba masumai ba ne, haka ɗin yana yiwuwa, kuma akwai dalilai da yawa wanda suke tabbatar da haka.
Gaskiya ne.
Wasu da yawa suna son wannan wurin, suna son wannan matsayin.
Na'am.
Yana cikin zuciyarsu kuma su ma sun yi nasu tsari na ganin cewa sai sun kai akan wannan matsayin ta kowane hali.
Na'am. Na'am.
Ko da ko zai kasance akan hisabin musulunci ne, ko da ko zai kai akan ya zamanto musulunci ya rushe ne, wannan maƙamin sai sun kai gare shi ta kowane hali.
Mm. Subhanallah.
To kaga kenan wani al'amari ne wanda yana buƙatar mutane su musamman ana iya ganin da yawa daga cikin abubuwa wanda suka faru lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam yana da rai ma an kasance ana mukhalafan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Eh. Mm.
An yi mukhalafat daban-daban wanda suke nuna kan cewa lallai akwai wani shiri wanda aka yi na a hana wannan abin ya tabbata.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan.
Alaihi wa sallam. Na'am, wato sun yi saɓani a tsakankaninsu.
Na'am, hey, manzon Allah ya san da kan cewa lallai ba su son su yi ijra'in wannan tsarin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am.
Wato wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyana a matsayin khalifofin shi lallai ba su son su bi su.
Mm.
Kuma suna da wannan nasu tsari kuma manzo ya fahimci haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa hakan bai faru ba domin ya zamanto ya cece su.
Mm. Mm.
Amma ma daman abin da suka zaɓa kenan a ƙarshe sai da suka kai gare shi.
Na'am. Sai da suka aikata.
Na'am, inda suna da 'yanci misali mun san cewa ma dama Allah subhanahu wa ta'ala don wani zai ce to ya aka yi hakan ya afku alhali ba haka Allah ya tsara ba.
Mm. Na'am.
Ansa shine mutane Allah subhanahu wataala ya ba su zaɓi ne su yi abin da suke ganin sun gamsu da shi.
Na'am. Na'am.
Amma shi ga tsarin shi gashi nan bayyane. Ya saukar da littafi, ya aiko da manzo, kuma manzon nan ya bayanin komai.
Na'am.
Manzon nan masumi ne, kuma yantiqu anil hawa.
Na'am.
Ya isar da sako, ya isar da komai, kuma komai ga hili yake kenan.
Na'am.
Ya rage ga mutum wanda yake son ya bi wannan hanya ko yake son ya saba.
Eh, ya bi. Idan kuma ba ga damar bi ba shikenan, ga saɓaninta nan.
Eh, babu wani tilastawa a kai.
Na'am.
Saboda haka suna iya su zaɓi abin da yake ba shi ba ne daidai. Musamman ma idan muka koma zuwa ga wasu nassosi, za mu iya ganin irin bayanan manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da ya faru cikin magabata, al'ummu wanda suka gabata, zai faru a cikin al'umman shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yana cewa lallai za ku bi sunnan wanda suka gabace ku.
Subhanallah.
Za ku bi sunnan su taka da taka, zira'i da zira'i.
Na'am.
Ce kai har ma inda a ce sun shiga cikin ramin damo, kuma za ku shiga.
Na'am. Subhanallah.
A wasu sahabbai suna tambayan, yana nan Yahudu da Nasara ne? Manzo ya ce to suwa kuke neman ba su ba?
Na'am.
Ma'ana duk hanyar da Yahudu da Nasara suka bi, su ma za su bi wannan hanya ɗin.
Na'am.
To kuma wannan babban bahasi ne. In abin ka koma ma tarihi ne, ka karance al'umman Yahudawa me suka yi, ya suka yi mu'amala da annabawansu, annabawan Bani Isra'il.
Gaskiya ne. Na'am.
Hakanan kuma ka koma zuwa ga Nasara, su ma ya suka yi mu'amala da annabawansu, ya suka yi mu'amala da sakonnin annabawansu.
Na'am.
Akwai manganu da yawa sosan gaske a cikin wannan. Abin da ya shafi saba musu da kuma kauce ma wasiyoyinsu da abin da ya kama da wannan, za ga cewa kenan wannan al'umma ita ma shigan haka nan ne za ta aikata.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To kuma amalan abin da ya faru kenan, wai lallai an kauce ma wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a bi wasiyin manzo sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kuma an bi wani tsari daban wanda yake ba shi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya so.
Na'am.
To shi yasa hadisin da muka karanta satin da ya gabata game da manzo ya ƙi ya shaidi Abubakar kan cewa bai san me za su ƙaga ba a bayan shi.
Na'am. A bayansa ba?
Kuma da yawa sun akwai sahabban da suke kuka suke cewa lallai kada a yabe su da cewa su sun ga annabi, sun yi imani da shi kaza kaza.
Na'am.
A bayan shi sun haddasa abubuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda suka ishara kan cewa har wannan sallah ɗin da ake ganin cewa ana yi, ita ma an tozartar da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
An caccanza abubuwa da dama. Kuma haka Imam Ali alayhi salam ya dinga fama da su lokacin da ya hau kan khalifanci.
Na'am.
Aka riƙa fama da su wurin yakan waɗannan inharafat ɗin da kuma bidiyoyin da aka sa a cikin addini.
Na'am.
Amma bai iya ya zamanto ya hana su ba. Saboda an riga an dasa su a kai tsawon shekara 25.
Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah.
Sun riga sun saba da irin wannan abubuwan kuma sun nina a ciki. Yana da wahala ya zamanto a iya gamsar da su.
Na'am.
To kaga duk wannan yana nuna kenan al'umma ta bayan annabi ta haddasa al'amura kuma ta canza.
Subhanallah.
Kuma kan wannan asasin manzon Allah ya ce ba zai iya shaide shi ba don bai san me zai haddasa ba. Amma hakikatan sun haddasa.
Na'am.
To kuma ƙadiyyar abin da ya shahi ƙarshen al'amuran mutane yana da muhimmanci sosan gaske. Don za su zo su kawo maka misali aya na Alkur'ani su ce to Allah ta'ala ya yabe su misali.
Na'am. Na'am.
Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mutanen ƙwarai ne misali. Mutum ya ko a musu bushe ko abin da ya kama da haka.
Ko kuma an yi musu bishara da aljanna.
To amma a ƙarshe misali su wanda suke kawo wannan ayoyin sun yi annabi fahimtar wannan ayoyin ne.
Ina fa malam.
Da ya ce ban san me za ku haddasa a bayana ba, saboda haka ba zan shaide ku ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bai san ma'anan waɗannan ayoyin da suka sauka ba ne a kan shi.
Gaskiya ne.
Wanda ya nuna lallai ƙarshe shi yake da muhimmanci. Wannan shi yasa ya zo a hadisai daban-daban wanda suke ishara game da abin da ya shahi ƙarshen mutane da kuma ayyukan mutane.
Na'am.
A ƙarshe shi ƙarshen aikin mutum shi yake da muhimmanci ba farkon shi ba.
Na'am.
Amma annabi ya bayyana haka nan da dama. Al misali akwai hadisin da ke cewa innal abda la ya'mal amala ahli aljanna fima yara an-nasu wa innahu lamin ahli an-nar.
Na'am. Na'am.
Ci za a yi sa mutum yana aiki na mutanen na 'yan aljanna.
Subhanallah. Eh.
Mutane suna ganin kan cewa lallai wannan aikin aljanna ne. Alhali ɗan wuta ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Wata mummunan aƙiba.
Subhanallah.
Wal a'uzu billah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Ilahi ya rabbi.
Kyaukyawan aƙiba tana da muhimmanci sosan gaske kuma ita ce ma'auni. Wa innahu la ya'mal amalan nar fi ma yara nas wa innahu la min ahli aljanna.
Na'am.
Hakanan mutum zai fara misali aiki, kana ganin aiki na yan wuta ne, daga baya ya zamanto ya tuba ya canza.
Na'am.
Ƙarshe kuma ƙarshen shi ya kyau. Sai ke cewa wa innamal a'mal bil khawatim.
Na'am.
Su abin sani kawai ayyuka da khawatim ne, ƙarshe ya aikin ya mutum ya ƙare da shi. Wannan yake da muhimmanci.
Na'am.
Sannan kuma suna da yawa wannan hadisin. Akwai wanda shi ma hadisi nake cewa la alaikum an ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru fi ma yuhtam lah.
Na'am.
Yana cewa bai kamata bai zamanto kun ruɗu kuna mamakar da kanku da wani kasantuwan aikin da yake yi mai kyawu misali, har sai kun ga da me zai cika, ya zai ƙare.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kenan yana da kyau zamanto mutum ya fahimci wannan.
Na'am.
Yace fa innal amila ya'malu zamanan min umrihi aw burhatan min dahrihi bi amalin salih law mata alaihi dakhala aljanna thumma yatahawwal fa ya'mal amalan sayyi'an.
Na'am. Na'am.
Yace wani lokaci kana iya samun mutum yana aiki na ƙwarai wani lokaci, wani zamani na rayuwan shi.
Na'am.
Da ya cika akan wannan aikin ba makawa lallai zai shiga aljanna ne.
Zai shiga aljanna. Na'am.
Amma sai zamanto ya canza.
Subhanallah.
Wannan canjin shine kenan zai kai shi kenan zai zamanto kenan yayi mummunan ƙarshe. Sai zamanto duk wancan wanda yayi zai kasance kenan ba wani, bai da wani fa'ida, bai da wani amfani.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Shi yasa Imam Ali alayhi salam yana cewa inna haqiqata sa'ada an yuhtama lil mar'i amaluhu bis sa'ada. Yana cewa haƙiƙanin sa'ada shine zamanto kenan an cika ma mutum aikin shi da sa'ada, zamanto ƙarshen shi yayi kyau.
Na'am. Na'am.
Wa inna haqiqata shaqa an yuhtama lil mar'i amaluhu bis shaqa. Hakanan kuma haƙiƙanin rashin arziki shine zamanto mutum wal a'uzu billah ya ƙara rayuwar shi da rashin arziki.
Na'am. Subhanallah.
Haka kuma yake bayani cewa a duniya kulluha jahlun, ta duniya dukkanta jahilci ne, illa mawadi al-ilm, sai dai wuraren ilimi.
Na'am.
To wuraren da kenan inda ake raya ilimi kuma ake muzakaran ilimi kuma ake koyar da ilimi.
Na'am.
Sai ke cewa wal ilmu kulluhu hujja illa ma umila bih.
Na'am.
Shi kuma ilimi dukkan shi hujja ne sai wanda aka aiki da shi. To ilimi ko ma ya kasance hujja ga mutum ko ma ya kasance hujja a kan shi.
Na'am. A kansa. Na'am.
Kenan ilimi abin da ake buƙata ya zamanto kenan mutum ya aiki da shi lokacin zai kasance hujja gare shi.
Na'am.
Amma wal a'uzu billah idan mutum bai aiki da shi ba zai zamanto hujja ne a kan shi.
Na'am.
Saboda haka ce wal amalu kulluhu riya, shi kuma aiki mafi dukkan shi riya ne, illa ma kana mukhlasan, sai aikin da ya kasance an yi shi da ikhlasi.
Na'am. Na'am, wato an yi shi sabida Allah.
Eh, kana ganin tartibin da yake bi.
Na'am.
Wal ikhlasu ala khatarin. Yace shi kan kanshi ikhlasi shi ma yana kan haɗari. Wato a ɗauka mutum ya yi ilimi, ya yi aiki kuma ya yi aikin da ikhlasi.
Na'am.
To duk da wannan yana kan haɗari.
Subhanallah.
Hatta yunzar al-abd bima yuhtam lahu. Har sai an gani da menene zai cika.
Subhanallah.
Ya ƙarshen shi zai kasance. Mutum zai ƙare cikin wannan yanayin ko kuma zai canza.
Na'am.
Kuma komai yana iya faruwa. To ko akan asasin waɗannan hadisan bai wa zamanto wani ce misali lokacin annabi misali wane ya yi imani da shi ya yi aikin ƙwarai kuma annabi ya bar duniya yana tare da annabi.
Na'am.
Bayan annabi me ya yi?
Gaskiya ne.
To wannan canjin rashin kyaukyawan aƙiba shine annabi yake gudu kan cewa bai san me za su haddasa ba kuma sun haddasa.
Na'am.
Saboda harrafa mutane daga hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza mutane a kai haddasawa ne a cikin addinin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kuma wasa ne da shari'ar miliyoyin mutane ba iyaka.
Na'am. Wato akramakallahu, wai dan ya kasance cewar misali lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki na gari, wato sun yi aiki mai kyau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
To kuma bayan Wafatin manzon Allah, sai kasance kuma sun canja da wasu abubuwan da manzon Allah ya ɗaura su akai.
Na'am.
Zai kasance cewar wannan abun da suka yi a wannan farkon ya ruguje.
Shine.
Na'am.
Shine saboda mutum zai iya zamanto ya yi aikin ƙwarai a farko farkon, amma a ƙarshe ya je aikata wani aiki wanda zai rusa aikin shi kwata-kwata.
Na'am. Na'am.
Zai yi aiki wanda zai rusa aikin shi kwata-kwata, ya zamanto kuma aƙiban mutumin bai kyau ba.
To wannan akramakallah saɓanin su abin da suke cewa kenan.
Eh, samun.
Saɓanin su ahli sunna suna maganar cewa duk abin da suka yi 'yan aljanna ne.
Shine to kaga wannan ya sa ma hankali.
Mm.
Bai yiwu a ce misali ko abin da suke cewa misali su wanda suka yi musharakan yaƙin Badar an ce wai su tai su yi abin da suka ga dama an gafarta musu.
Na'am. Mm. Mm.
Duk abin da za su yi an gafarta musu.
Na'am.
Wannan ba mantiki ba ne na addinin musulunci wanda yake mulahaza da ƙarshen mutane, ya mutane suka ƙare.
Gaskiya ne. Na lalle ya saɓa wa hankali sosai. Mm.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am. Mm.
To ko akan asasin waɗannan hadisan dole ya kamata ya zamanto sun yi taka tsantsan kan cewa ai lallai yana iya yiwuwa a saɓa ma addinin annabi, kuma yana iya yiwuwa a canza.
Na'am. Mm.
Kuma wannan kowa da kowa, kansu sahabban kansu wanda suka biyo baya za su iya su canza. Kuma da yawa sun canza, an ga akwai wanda suka canza addinin su misali suka hita ma daga musuluncin su koma kiristanci.
Na'am. Subhanallah. Mm.
An ga wannan.
Na'am.
Akwai wanda ƙarshen su bai kyawu ba.
Mm.
An ga wannan. Saboda haka duk yana nuna kenan za su iya su yi inhirafi daga hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza su a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan ba yana nufin zagin sahabbai ba ne ko tozartar da sahabbai ko cin mutuncin sahabbai ko kuma ana neman annabi ne ake hara, duk ba wannan ba ne.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Ai akwai wanda annabi ya shaida.
Mm.
Wannan sahabban da aka kashe tun da makabarta ya zo na shahidan Uhudu.
Uhudu, na'am.
Ya ce Allahumma ha'ula'i ashhadu alaihim.
Na'am.
Ce wannan yana shaida a kansu.
Mm.
Na ga imaninsu, na ga yaƙinsu gabana, kuma gabana aka kashe sun yi shahada da gaske suke.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ga ƙarshen su.
Mm.
Amma shi wannan ya ce bai yiwuwa in ba da shaida a kan ku saboda ban san me za ku haddasa ba.
Na'am.
To wannan ya nuna mana kenan za a iya haddasa abubuwa kuma an haddasa.
Mm. Na'am.
Kuma da yawa sun yi ƙoƙari saboda wani lokaci ana sa'ayi ne don a nuna annabi ba wani abu ba ne. Kamar wal a'uzu billah yanda aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan, haka kuma aka yi ma Imam Ali alaihi salam haka nan.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kamar sun yi ƙoƙarin ganin cewa ta kowane hali sun aza alaman tambaya kan shakhsiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma wannan tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai suka yi haka nan.
Mm. Ya salam.
Kuma misali kamin rasuwan shi da kuma gab ga rasuwan shi sun kwatanta haka nan.
Mm. Na'am.
Sannan bayan rasuwan shi shi ma sun kwatanta haka nan.
Mm.
Su nuna kaman ba wai wata shakhsiyya ba ce wadda misali ba a iya saɓa mata ba.
Na'am.
Ko abubuwan da yake bayani a kai abubuwa ne wanda ana iya sa'a musu, ba lalle ba ne sai an aiki da su.
Mm.
Kuma shirya mutane ne akan haka. Kamar misali galiban waɗanda suke son su kawo wani canji na yanayi
Na'am.
su zamanto sun aza mutane kan irin nasu tunani, sai sun tsara ƙwaƙwalen mutane.
Na'am.
To kuma abin da suka yi ƙoƙari kenan, kamar misali sun ta kawo tashkik akan shakhsiyyar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawo shakku kan cewa manzon Allah yana wasu abubuwa kurakurai ne, su kan kansu suna gane cewa ba haka ba ne misali wal a'uzu billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Wannan akwai mamaki sosan gaske, mutum ya yi dikka sosai zai fahimci wannan.
Mm.
Alal misali za mu ɗauki misalin abin nan lokacin sulhun Hudaybiyya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mushrikai na Quraysh kan cewa ba zai shiga ba a Makka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Saboda haka an shirya za a je aikin hajji kuma aka dawo.
Na'am.
Misali ƙadiyan mashhurin waƙa ne sananne wanda za mu iya ganin kaman shi Umar ya ƙi yarda da wannan matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka.
Na'am. Mm. Na'am. Da manzo Allah ya ɗauka. Mm.
Yana ganin cewa kamar an ƙasƙantar da addini.
Subhanallah. Wato ya manta shi manzo Allah ne ya zo da addinin ma.
Kuma yana ganin shi ya manta.
Mm.
Kuma dai kuma menene gara da ƙanshi, amma akwai maganganu wanda yana buƙatar mutum ya diƙa sosai cikin tarihi zai iya fahimtar su, ya iya shafin su.
Subhanallah. Mm.
Menene wannan maƙasudin misali kan ya zo ya tambayi annabi kan cewa misali ashe kai ba annabi ba ne?
Subhanallah. Eh. Wato yana shakku ma a zuciyarsa.
Ashe kai ba annabi ba ne?
Mm.
Ashe Ba mu ba ne muke kan gaskiya?
Na'am.
Annabi ce ni annabi ne, kuma mu ne muke kan gaskiya, kuma Ubangiji na ba zai taɓa tozartar da ni ba.
Na'am.
Sai ce to me yasa za mu ɗauki ƙasƙanci? Sai ce ba ƙasƙanci ba ne.
Na'am.
To kuma sai zamanto ya fita a husace daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Na'am. Na'am.
Duk wanga abin me ma'anan shi? Sannan ya koma misali wurin Abubakar, sai shi Abubakar ya masa bayani sai ya natsu.
Na'am.
Menene bambancin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka aiko da addinin gaba ɗaya da maganan shi bai gamsar da shi, sai ya koma wurin Abubakar sannan maganan shi ya gamsar da shi?
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma wajen Abubakar. Subhanallah.
To kana fahimtar kamar su waɗanda wannan abin ya faru gabansu, su mushrikan Quraysh, abin da suka fahimta daban cikin wannan waƙan don gabansu aka zo aka yi manzon Allah wannan abin.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan sauran musulmi sahabbai su ma abin da suka fahimta cikin wannan al'amarin shi ma daban.
Eh. Na'am.
Tunda shi da kanshi daga baya ya zo ya nuna cewa bai taɓa shakku ba a cikin addinin shi ba sai ran nan mutum tun da ya kenan da ya nuna kenan ya yi shakku game da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan mawƙifin da Annabi ya ɗauka.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wannan tashkik ɗin da ya kawo game da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene asar ɗin shi wurin mushrikai?
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene asar ɗin shi wurin sauran musulmi? Me za su iya fahimta game da Annabi?
Gaskiya ne.
Kaga kenan mu abin da muke fahimta wani nau'i ne na ƙoƙarin bugun shaksiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kai ma shaksiya Annabi sallallahu alaihi wasallam hari da kuma nuna tana iya ta ɗauki wani mawƙifi kuma ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda wal azubillah zai iya kai har marhalan da za a yi shakkun ma annabcin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan in har ya zamanto kenan an ƙi ana shakkun mawaƙif ɗin da Annabi yake ɗauka tun yana da rai, ina ga mawƙifin da zai ɗauka bayan baya da ransa?
Na'am.
Misali ya ce a bi iyalan gidan shi alal misali.
Na'am. Gaskiya ne. Bayan ya riga ya tafi.
Na'am. To ire-iren wannan abubuwan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah kan misali wasu mutane, zo a hana su a ce musu misali me yasa za ka yi sallah kan munafiki ne?
Na'am. Na'am.
Me yasa za ka yi sallah kan shi kaza kaza? Annabi ce Allah ta'ala ba ni zaɓi.
Na'am.
Amma kuma ana israri kan wannan.
Na'am.
Sannan menene ma'ana idan misali mutum ya yi kuskure kuma ya fahimci cewa kuskure ya yi, me ya kamata ya yi?
Gaskiya ne.
Ya kamata ya gyara ne. To amma sai muka samu babu wani gyara misali. Gab ga rayuwar Annabi yana kwance a shinhiɗan rashin lahiya na rasuwansa.
Subhanallah. Na'am.
Aka zo kuma aka tada wannan rigima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma nafsu shai ana nuna shaksiyan Annabi ne.
Subhanallah.
Ya ga ya ce a kawo takarda da alƙalami ya rubuta abin da idan aka yi riƙo da shi ba za a ɓace ba da aka ce yana sabbatu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai san me yake.
To Allah ta'ala ya ƙara tsayar da mu akan hanya madaidaiciya don alfarman manzo da iyalan gidansa.
Amin, amin ya Rab, amin ya Rab. Wannan kenan yana nuna shaksiyan Annabi ake nuhi, kuma ana ƙoƙarin ya zamanto an sa mutane shakku game da shaksiyan shi da kuma tasmimat ɗin da yake ɗauka.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Wanda duk wannan tsarin saboda sha'anin halifanci ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na'am.
To akramakallah, ana nuna mun lokaci da Allah ya tabbatar da akan hanya madaidaiciya.
Wani lokaci ya mana. Okay. Insha Allah. Allah amfana da mu insha Allah. Ilahi amin.
Ya tabbatar da mu insha Allah. Masu kallon mu, wato mun ƙara kawo kan gaba inda za mu sake komawa hutu na rabin lokaci.
Ilahi amin.
Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin namu. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, muna ƙara jaddada muku dai barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Da fatan mun huta lafiya kuma mun dawo cikin shirinmu na Magada Annabawa lafiya. Yanzu kafin kiran waya za mu shiga cikin saƙonnin da kuke aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Nam Abdulmalik Sale, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malam Mustapha, ina muku fatan alkhairi. Ka gaida min da Sheikh Harun Abdulsalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Bisalam Abdulmalik Sale, Gantsa, Jigawa State. To masha Allah, Malam Abdulmalik, muna godiya sosai da sosai. Sai saƙonmu da ya shigo daga Tahir Ibrahim Sakafa.
Yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken jagoranci, mai gabatarwa, barka da aiki. Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Harun, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara lafiya. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum." To Malam Tahir, Allah ya saka muku da alkhairi kuma muna godiya sosai da sosai. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah da nambarsa ta ƙare daga wato 5343, ya ce, "Salam, ya ƙoƙari, don Allah ku dinga turo mani da wato saƙon bidiyo na shirye-shiryenku da kuke gabatarwa saboda masu ƙaramar data." To insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ya ce, "Assalam, don Allah Alwilaya TV Hausa, ku tura min waƙar Ittihadu." To shi waƙa yake so a tura masa ta Ittihadu. To masu duba al'amuran za su abun nan. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Khadija Ibrahim, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fatan alkhairi. Malam Mustapha, a gaishe min da Malam Harun, Allah ya saka muku da alkhairi." To masha Allah, Malama Khadija. Sai saƙonmu na gaba da ya fito da lambar da ta ƙare da 739 a ƙarshen ta kenan, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken shirya, wato hasken jagoranci, muna yi muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, da fatan za ku tashi lafiya." To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Sadiq Umar Sokoto, ya ce, "Assalamu alaikum malam mai gabatarwa da Hujjatul Islam wal Muslimin, sannunku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya kuma muna jin daɗi da wannan shirin naku." To masha Allah, muna godiya mu ma. Sai saƙonmu na gaba. To wannan saƙon ba namu ba ne. To akramakallah, ko dai kusan dai saƙonnin da suka shigo mana kenan waɗanda suka shafi shi wannan abin da muke tattaunawa da kuma fatan alkhairi. To masha Allah, ban sani ba kafin mu samu waya ko kuna da abin da za mu ɗora a kai. Na'am.
To kamar bayanin da muke yi kan cewa abin da dama yake hana mutane ya zamanto sun kai zuwa ga haƙiƙa.
Na'am.
Kuma ya zamanto sun kai zuwa ga gaskiya shine kan cewa suna ƙaddasa mutane waɗanda wannan mutanen lokaci guda suna itikadi kan cewa ba ma'asumai ba ne.
Na'am.
Amma kuma mu'amalan da suke da su mu'amala ne na ma'asumai.
Na'am.
Kenan duk wannan nassosin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani kan imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, don sun gansu kuma sun san cewa sun inganta kuma sun fahimci ma'anansu.
Na'am.
Amma abu guda yake hana su ya zamanto sun sallama ma waɗannan nassosin.
Na'am.
Shine ƙadasan waɗannan mutane. Ana ganin cewa to ya za a ce kaman wane ya saɓa ma maganar Annabi.
Na'am.
In ka tambaye shi yana iya ya saba, yana iya ya saba.
Na'am, akramakallah, mun samu waya. Na'am.
Na'am.
Muna tare da Malam Sani Mu'azu akan layi. Assalamu alaikum. Malam Sani, barka da yamma.
Alaikum salam, Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Yauwa, barka ka dai, ina gajiya, ya al'amura?
Ya al'amura ya ko. Malam Haruna Abdulsalam, muna miƙa godiya mai tarin yawa.
Muna godiya ma, Allah ya saka alheri.
Rabbana ya ƙara masa lafiya, ya taimaki jagoran mu, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ƙara masa kariya ta kowane janibi.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Allah ya taimake mu malam, mun gode da yawa.
Ilahi ya Rabbi.
Muna godiya sosai.
Muna godiya.
To Malam Mustapha, kamar yanzu muna samun labarin ganin wata.
Na'am.
An ce an samu labarin ganin wata daga Zaria.
Na'am.
To muna so mu ji daga bakin wani Zaria.
Na'am. To insha Allah mun gode, Allah ya sa a shiga azumi lafiya.
An sanar dai, amma Alwilaya din za ta taimaka wajen isar da saƙon.
Na'am. To masha Allah.
Insha Allah azim, a tashi lafiya malam, na gode.
To madalla, muna godiya. Allah ya sa a shiga azumi lami lafiya insha Allah. Na'am, sakamakon ruɗani da ke cikin al'umma, Alwilaya ba ta sanar da ganin wata Sabida wato yanayin ruɗani da yake cikin al'umma kenan insha Allah, da bambanci kuma na garuruwa, wato da kuma dai irin waɗannan abubuwan ya kasance cewar saboda irin waɗannan saɓanin shi sa Alwilaya ba ta da wato hurumin ta ce da mutane ga lokacin da za su ɗau azumi ko kuma ga lokacin da za su sauke azumi insha Allah. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum, waye muke tare da shi?
Hello.
Ya sunan malamin?
Assalamu alaikum.
Na'am. Ya sunan malamin? Na'am. Muna ji, bismillah. Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye muke tare da shi?
Wa tare da Ibrahim daga Bauchi.
Na Malam Ibrahim, bismillah, ya gajiya, ya al'amura?
Ibrahim daga Bauchi.
To Malam Ibrahim, bismillah, muna jin ka. Ka ji mu ta waya, ka ji mu ta waya.
Yawwa, ce ni ina tambaya ne.
To bismillah.
Yawwa, tambaya na shine kafin Annabi yayi wafati.
Na'am.
Eh, akwai ayan take cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yawwa, yanda Annabi yake cewa ya cika addininsa.
Na'am.
Ya ce lokaci.
Na'am, muna ji, bismillah, ci gaba. Ya salam. To kamar dai Kamar wayar tasa ta katse ne, eh sosai.
Ta samu matsala.
To muna fatan dai zai sake da akaran kallon, da fatan dai kun fahimci abin da yake magana.
Insha Allah, kamar ya so ya ishara kan.
To insha Allah za a yi dan ishara akan shi abin da yake nufi. Malam ya gane inda ya dosa insha Allah. To so akwai wasu saƙonni da suka shigo mana kaɗan, za mu karanta. Sako daga Sadiq Umar Sokoto dai ya sake dawowa, ya ce assalamu alaikum. To wannan saƙon da ya turo dai game da shi wannan bayanin ne, kuma bai shafi abin da muke tattaunawa ba. To sai sakonmu na gaba da ya shigo daga, to shi ma dai wannan saƙon nasa ba shi da muhalli a cikin shi wannan abin da muke tattaunawa din. To insha Allah, akaram kallah, mun dawo gare ku.
Okay.
Na'am.
Kaman shi wannan tambayan da ya yi kan ban san hakikanin menene yake nufi ba.
Na'am.
Amma ayar da ya kawo ta al-yawma akmaltu lakum dinakum.
To akaram kallah dai, afwan dai, ga waya na. Na'am, Malam Yusuf Ahmad akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yusuf, barka da ƙoƙari, ina gajiya? Na'am.
Ina muku barka da ƙoƙari wallahi, muna godiya sosai, ina jin daɗin harkokin nan naku wallahi.
To masha Allah.
Kwanan da muka fara samun tashar nan taku a caji, wallahi ina matuƙar farin ciki, ina bin ku sau da kafa abubuwan da Allah ya ƙara buɗe.
To masha Allah, Malam Yusuf.
Amin ya rab, Allah ya saka alheri.
To masha Allah,
Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka mana nan tasha.
Ilahi ya rabbi, Malam Yusuf, muna godiya.
Mun gode, mun gode, Allah ya ɗaukaka mana tashar.
To masha To masha Allah.
Dama ni da mun godiya gare ku ne, kullum ina nema ban samu ba, sai yau Allah ya sa na samu.
Allah sarki Malam Yusuf, alhamdulillah. Da yake mutanen ne da yawa masu neman mu, shi yasa.
Na gode.
Masha Allah.
Masha Allah, muna godiya
Allah ya saka alheri.
Mun gode, na gode.
Na'am.
Malam Yusuf kenan.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
To Malam, insha Allah, ilahi ya rabbi.
Amin ya Rabbi.
Muna godiya Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah.
Masha Allah.
Mu tashi.
A gaida mu mana, a gaida mu mana, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Masha Allah. Muna godiya.
Ilahi ya rabbi.
Alheri ya gaida ku.
Muna godiya sosai.
Na gode, jazakallahu khairan.
Na'am, insha Allah.
Masha Allah, na gode ma.
Muna godiya sosai insha Allah.
Allah ya taimake mu masu kuma na malamin mu dan nabiyur rahma.
Ilahi ya rabbi, insha Allah.
Amin ya Rabbi.
Allah ya ba mu sa'a.
Insha Allah.
Na
Amin ya rab.
Na'am, to madalla, to madalla, mun gode.
gode, na gode.
To muna tare da Abdulkadir a gaba kenan insha Allah. Malam Abdulkadir, assalamu alaikum. Alo, Malam Abdulkadir, ana jin mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Abdulkadir. Muna jin ka, bismillah.
Na'am.
Na'am. To subhanallah, da kamar alamun wayar Malam Abdulkadir ta katse, da fatan zai sake dawowa kenan. To muna tare da wani bawan Allah shi ma. Ya sunan malamin? Assalamu alaikum.
Umar Isa, Umar Ishaq.
Na Malam Umar, bismillah, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jin ka Malam Umar Ishaq. Bismillah.
Yawwa, ni tambaya nake da shi.
To bismillah.
Na'am.
Na'am, muna jin ka.
Bismillah, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, bismillah.
Yawwa, tambayan da zan yi shine kaman wannan hadisai da malam ya jawo yanzu ya karanto. To kaman arba'una hadisi, hadisi na farko da an rawaito shi.
Na'am.
To dai, hello?
Na'am, muna jin ka, bismillah.
Muna jin ka, ci gaba. Ka ci gaba, ka ci gaba.
Muna jin ka, ka ci gaba.
Wayar shi ta yanke ne.
To, wayarsa ta katse. To, da fatan zai sake dawowa dai, ban fahimci inda yake so ya kai ba ne.
Ba mamaki hadisan da muka yi bayani kansu na khawatim.
Na'am.
Husnul aqiba. An san su ne yake son ishara kan shi da ya magana kan hadisi na farko na arba'una hadis.
Na'am.
Za mu ba da ansa kenan.
To, insha Allah.
Kamin mu fara ba da ansa, in ya sake bugowa ya bayani kuma Tana yiwa ba haka ba ne.
insha Allah. To, insha Allah. Assalamu alaikum. Waya sunan malamin?
Ya, Muhammadu Lawali ne.
To, Muhammadu Lawali, bismillah, muna jinka.
To, insha Allah. To, ina tambaya ne akan kamar magana da suke yi ta cewa an ga wata, shin tabbata ɗin ko kuwa ba ta tabbata ba?
To, mu da yake abin da ya shafi karatu ne muke yi, ba batun an ga wata ne ko ba a ga wata ba. Insha Allah, har yau Alwilaya ba ta fara shiga cikin al'amarin cewar yau an ga wata a tashi da azumi gobe, ko kuma yau ba a gani ba. To, shine dalili. Yauwa.
Na'am, to.
Insha Allah sosai, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To, madalla.
Allah ya saka da alheri.
To, madalla, muna godiya. Mun gode.
Allah ta'ala shi kwato muna sai Zakzaky hafizahullah.
To,
kuma ya kare shi da lafiya.
To, ilahi ya rabbi, muna godiya. Masha Allah, muna godiya sosai. Masha Allah, Allah ba mu alkhairi. To, saƙonmu, akwai wani saƙo da suka shigo. Saƙo daga, to insha Allah. To, da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya sunan malamin?
Sunana Ibrahim daga Bauchi.
Malam Ibrahim, to bismillah, muna jinka.
Yawwa, ni ne wanda na fara tambaya, layi ne katse ɗazu.
Na'am, to bismillah, to ci gaba, masha Allah, ci gaba.
Yawwa, tambaya na shine batun Annabi kafin ya yi wafati.
Na'am.
Yawwa, ya ce addininsa ya cika.
Na'am.
Addininsa ya cika.
To.
Yawwa, to kuma na ji ana batun an ce kafin Annabi ya yi wafati akwai ya ce a kawo masa takarda ya rubuta. Ne rubuta menene kuma bayan ya ce addini ya cika?
To. Gaskiya ne.
Yawwa, to ni shine nake so a mun ƙarin bayani akan takardan da ya ce a kawo, da me ya rubuta bayan ya ce addini ya cika.
To shikenan. To, insha Allah. To, malam zai baka amsa insha Allah. To, amma Lokacin mu kamar minti 5 ya rage mana.
Muna da lokaci ko? Kenan akalla yana buƙatar zamanto kenan mun samu
To, bara mu sami Yauwa, bara mu amsa wannan wayar, in ya so sai mu dawo gare ku domin a ba su amsa.
Insha Allah.
Na'am, ya sunan malamin da muke tare? Assalamu alaikum.
Muhammad Balarabe.
Na'am, Malam Muhammad, bismillah, muna jinka.
Na ce akwai wani sufi mufti da last year yake wannan program din.
Na?
Allah na manta sunansa, yana nan kuwa? Akwai mufti wanda da yake wannan program din.
Na'am.
Ina kama shi a Wilaya ne.
Na'am.
To na kwana biyu ban gansa ba, shi yasa nake tambayansa.
To, baka riƙe sunansa ba?
Wallahi na sha'afa sunansa.
Na'am, to insha Allah. To mu ma ba mu gane, da yake malamai ne da yawa suna bayanai kuma sosai. To ba mu gane wani malami kake so kai magana akai ba. To insha Allah muna godiya. Akramakallah, za mu dawo gare ku domin mu bawa amsoshin waɗannan tambayoyi.
Na'am. Shi wannan bawan Allah da ya tambaya, tambayar shi ta shigo cikin bayanin da muka yi.
Na'am.
Duk da ba mu ishara kan wannan ayar ba. Tunda muna maganan hadisin Gadir.
Na'am.
Kuma mun ce wannan hadisin Gadir ya samo asali daga umarni da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu daga Allah subhanahu wataala kan cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila
Balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon na Allah subhanahu wataala, wanda kuma bayan wannan hadisa din na Gadir, wannan ayar da shi mai tambaya yake ishara kanta, wannan ayar ta sauka.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Islam dina. Kenan kaman shi yanzu yana cewa tunda addini ya kammala, kenan menene kuma yake son ya rubuta?
Na'am. manzo Allah zai ce a kawo abu rubutu a rubuta.
Na'am.
Na'am.
Abinda annabi yake cewa zai rubuta wasiya ne.
Na'am.
Cewa wanda idan an riƙe shi ba za a bace ba har abada.
Na'am.
To yana nuna kenan ya akkada akan abin da yake tun dama tun farkon da'awan shi ya sha ishara kan shi.
Na'am.
Tunda su sun fahimci da kyau, waɗanda suka hana annabi ya rubuta Wasiyan shi, sun san me annabi yake son ya rubuta.
Sun san abin da zai rubuta din a wajen.
Kuma wannan ba shi suke so ba.
Na'am.
Abin da suke so daban, abin da annabi yake son ya rubuta daban.
Wato na'am. Na'am.
Kuma wannan shi yasa suka hana wannan wasiya.
Suka hana a kawo abin rubutun.
In ba haka nan, shi wannan annabi yana son ya ƙara akkadawa, ya zamanto yana nan a rubuce ga waɗanda ya kamata a bi a bayan shi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Su sun fahimci, wanda suka hana sun fahimci wannan da kyau.
Gaskiya ne.
Tunda manzon Allah bai gushe ba yana ambaton sha'anin khalifanci tun farkon da'awa har zuwa ƙarshen ta.
Mm. Na'am. Na'am.
To kuma wannan aya ɗin ta al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita kan kanta tana bayanin cewa shi wannan addinin ya kammala ne ta hanyar nasaba waliyan al'amarin musulmi, khalifan musulmi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Na'am.
Da shi ne aka kammala addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wato a lokacin da aka yi Gadir ɗin wannan ayat ta sauka.
Na'am, na'am, na'am. Wannan aya ta sauka.
Na'am.
Kenan da nasaba Imam Ali alayhi salam a matsayin khalifa bayan annabi, a matsayin imami a bayan annabi, da shi ne wannan addini ya kammala.
Alayhi salam. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma shi ne annabi ya so ya akkada a rubuce da aka hana.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan tambayan ba zai zo ba a ce misali tunda addini ya kammala, menene kuma annabi ke son ya rubuta?
Na'am. Kuma akramakallah, idan ya yarda da cewar manzon Allah ma'asumi ne, ba zai yi saɓo ba, kuma baya aikata son zuciyarsa, to me yasa idan ya ce a kawo abin rubutu ba za a bashi ba?
Na'am. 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 Ba za a bashi ba. Shi kan kanshi babban alaman tambaya ne ga wanda suka hana annabi kuma suka tada rigima wurin.
Eh. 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 Mm.
Har annabi ya ce qumu anni wala yanbaghi indi at-tanazu.
Mm.
Ce ku tashi ku bani wuri, ku tashi daga wurina.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Bai dace ba a yi jayayya gabana.
Na'am.
To yanda mutum zai iya buɗe bakinsa ya ce misali annabi ya buƙaci ya kawo wani abu, ya ce annabi yana sabbatu saboda buƙatan kanshi.
Subhanallah. Mm.
Saboda haka wannan addini ya kammala ne da nasaba khalifa. Kuma wannan shine asalin abin da ya ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dini wakhshawni.
Gaskiya ne. Fala takhshaw min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Mm.
Wani lokaci ne kahurai suka ɗeba tsammani daga wannan addinin, tunda suna ganin cewa lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasa rusa wannan addinin.
Na'am. Eh.
Amma sun fake suna jiran bayan rasuwan annabi su rusa addini.
Su zo su rusa addini.
To amma tunda wanda aka nasaba a matsayin khalifa shi ne dace da wurin, kuma shi zai ci gaba da waza'if ɗin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto kenan su wannan shi yasa suka ɗeba tsammani.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Saboda kenan baiwa a rusa addini ma dama akwai wasiyyan annabi.
Gaskiya ne.
Kenan dole za su ɗeba tsammani.
Mm.
Saɓanin abubuwan da suke faɗi daban na cewa misali kafirai sun ɗeba tsammani saboda an bayyana hukunce-hukunce na halal ko na haram.
Na'am.
Tana wani nan gaba muyi bayani kan shi game da abin da ya shahi ishkalat ɗin da suka zo kan wannan ayoyi ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Amma dai hakikanin al'amari shine wannan addini ya kammala ne da wilayan Imam Ali alayhi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Kuma abin da annabi ya so ya rubuta, ya so ya rubuta wasiya ne don ya akkada wannan al'amarin.
Mm.
Kuma su wanda suka hana sun fahimci wannan abin da kyau kuma ba su son wannan hanyar, shi yasa ba su yarda ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan kuma sai mutum yana da zaɓi ya gani wani irin hukunci ne zai ba mutumin da annabi ya umarni da a zo masa da wani abu ya ƙiya.
Mm. Gaskiya ne. Mm. To Allah ya saka da alkhairi.
Kenan a taƙaice.
To akwai saƙo guda ɗaya da ya shigo, bara mu karanta shi kafin mu ƙarƙare. Saƙonmu da ya shigo yanzu shine ya shigo daga Ibrahim Ayuba, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Fatan alkhairi a gare ku. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkan ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara muku basira baki ɗaya insha Allah.
Tare da su insha Allah.
To akramakallahu, gaba ɗaya kamar lokaci ya riga ya mana sosai da sosai.
Eh, na'am. Lokaci ya mana to insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu amfana.
To insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullah.
To masu kallon mu, gaba ɗaya shirin wato ya riga ya zo ƙarshe kenan. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya bana bayani a cikin shirin, ni ɗan almajirinku Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.